Gyara mai hali ko a tallafa mishi ya gyaru, sai ka ga iyaye wasu suna cewa ai ɗansu bai yi ba. To muna roƙon iyaye su yi haƙuri a lokacin da yaro ya yi laifi, ai kaza tana taka ɗanta ba don ba ta so ba ne ba. Takan taka shi domin ya ƙwari, ya gyara ɗabi'un shi, sannan kuma ya gyara mu'amalan shi. Mu kuma roƙi malamai cewar su faɗakarwar da zai dace a ce kowane al'umma an zo bai ɗaya. Me dalili? Wasu islamiyyar mu, wasu masallatai sai ga suna yin karatuttukan su ne akan aƙidunsu. To muka roƙi al'umma da gwamnati ta sa ido akan irin malaman da suke faɗi ko suke yi wa'azozi kan ra'ayinsu kaɗai. Gyara mai hali ko a tallafa mishi ya gyaru, sai ka ga iyaye wasu suna cewa ai ɗansu bai yi ba. To muna roƙon iyaye su yi haƙuri a lokacin da yaro ya yi laifi, ai kaza tana taka ɗanta ba don ba ta so ba ne ba. Takan taka shi domin ya ƙwari, ya gyara ɗabi'un shi, sannan kuma ya gyara mu'amalan shi. To idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa iyaye sun ba mu dama, in Allah ya yarda za su ji daɗin mu'amala da mu. Sannan kuma in Allah ya yarda ita kanta gwamnatin Niger musamman da muke ciki ta yanzu, gwamnati ce mai jin kukan matasa, mai jin kukan iyaye, mai jin kukan yara da ƙanana da manya.
Ta wane gefe ne su malamai za su taka rawa tun da kai kana tare da su? Kuna shiga islamiyoyi ne ko kuma wajen da'awa ko wani abu malamai su ƙara wa'azantarwa, ko kun shigar da wani ko akwai tunanin wannan shi kuma?
To gaskiya alhamdulillah da kwai wannan, tunda mukan samu masallatai na unguwanni mu kuma roƙi malamai cewar su faɗakarwar da zai dace a ce kowane al'umma an zo bai ɗaya. Me dalili? Wasu islamiyyar mu, wasu masallatai sai ga suna yin karatuttukan su ne akan aƙidunsu. To muka roƙi al'umma da gwamnati ta sa ido akan irin malaman da suke faɗi ko suke yi wa'azozi kan ra'ayinsu kaɗai. A'a, iyaye ana so su zo su zamto tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya. A taru da addu'a da nasiha da shawarwari. Wani yaron za a mai faɗa a gida ba zai ji ba, amma idan ya ji a loudspeaker zai natsu, zai gane cewa abin da aka gaya mai a gida ana ƙoƙarin ya gyara ɗabi'un shi ne. Wannan shine abin da muke kai. Kuma maganar islamiyu da kwai ƙarƙashin wannan gidauniya mai albarka, da kwai abin da muke ce mu'assasa. Mun yi ta, amma mun tafi ƙarfi akan samarin faila na jihar Niger. Kowane gunduman unguwa mun assasa islamiyu da ake koya ma yara diwani, karatuttuka da sauransu a fiƙihu, tauhidi, tsarki da makamantansu. Domin aksarin matasan za ga suna yawo ne ba islamiyya ba boko. To kaga ko ai rashin hankali sai abin da mita ta abu. Ba sarkin Minna Alhaji Dr. Umar Faruk Bahago ya kasance uba ne, jagora ne, kuma a ƙarƙashin shi da akwai mutane jajirtattu waɗanda sun kasance mana uwa, sun kasance mana uba a cikin wannan tafiya. Musamman dole in yabe shi, in faɗi gudunmawar da yake ma wannan foundation mai kyau. Alhaji Sale Ahmad Bahago ƙani ne ga sarkin Minna wanda yake da sarautar gado da masu Minna, wanda ya yi ƙoƙari ya matuƙa a duk lokacin da ya ji maganan tallafawa matasa, ba ma nan ya tsaya ba kaɗai. Dan on our own yakan ba mu kuɗi ce mu duba wani masallaci ke neman tabarmi a siya a kai, wani masallaci ke neman kaza, itacen makabarta ya kai. Matasa kuma kullum yana ƙoƙarin empowering nasu. Wanda ke walda ka gan bai da jari ya ce a'a zo, shi bai so a faɗi magana, a yi shi ƙarƙashin wannan gidauniya mai albarka. To gaskiya muna da kyakkyawan mu'amala da martaba sarkin Minna, sannan muna da mu'amala da dagatan shi da hakimansa a dukkanin kowane gunduma, saboda a hakan ne kaɗai za mu cimma nasarar abin da muka shuka.
To mai jama'a, kusa da ƙarshe, ba mu sani batun da kai ka daɗe harkar kasuwanci kuma ka san da ake juya kobo ya zama naira ko wani abu. Ta ya kuke ganin cewa waɗanda matasa kuke koya ma sana'o'i, kuna shiga bankuna ne ku samo aron kuɗi, ku juya, ku saida, ku maida kuɗin kuna ba yaran, ko koya kuke don su dogara da kansu?
To alhamdulillahi, godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna ƙara godewa babanmu, muna ƙara gode ma jagoranmu. Ina ce babanmu, ina magana uban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida, a irin ƙashin bayan godiya da za mu yi akan taimaka mana da ake yi. Sannan kuma da kwai babanmu, uba a gare mu, jagora, ana ce mai Comrade Labaran Garba, tsohon sakatare janar na NUT na Najeriya, wanda har gida yakan kira ni ce me tsare-tsare, ce ga abin da muka tsara, ya ce to ga kuɗi kaza daga riban kasuwancin shi na gidan gona da kuma tallafa da yake ci a je a taimaka ma al'umma. Sannan shi kanshi gado da masu Minna muna godiya, Alhaji Sale Ahmed Bahago, dole mu faɗi inda sources ɗinmu ke zuwa. Sannan a mu kan kanmu ƙarƙashin wannan gidauniya ta mai albarka da kwai kamfani na Mai Jama'a Properties and Consultancy, mukan ɗibi kuɗinmu mu yi da jininmu da lokacinmu Sannan da lafiyar da Allah ya ba mu.